Shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Jam'iyyar PDP ta caccaki Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yadda ya bada lambar girmamawa ta ƙasa ga Firaministan Indiya Narendra Modi lokacin da ya kai masa ziyara. Da yake magana da manema labarai, mataimakin shugaban matasan jam'iyyar PDP na ƙasa Timothy Osadolo ya bayyana matakin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka a matsayin fifikon da bai dace ba. Sukar PDP na zuwa ne sau'i kaɗan bayan Tinubu ya baiwa Modi lambar girma mafi daraja a ƙasar nan yayin taron ƙasashen Najeriya da India da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sai dai mataimakin babban sakataren jam'iyyar APC mai mulki Nzeche da Duro ya caccaki martanin, yana mai cewa shugaban bai yi wani abu na rashin kyautatawa ba. To wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da Prime Minister India Narendra Modi da Shugaba Bola Ahmed Tinubu suka gana domin yin haɗin gwiwa akan manyan ayyuka tsakanin manyan ƙasashen nahiyar Asiya da Afirka. A karan farko Modi ya sauka babban birnin tarayya Abuja, wanda daga nan ne zai tafi zuwa ƙasar akan taron shugabannin ƙasashe masu tattalin arziki na G20, daga nan kuma ya tafi ƙasar Guyana. A ziyarar ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bai Modi ya bayyana cewa ziyarar tasa zai kawo sabon haɗin kai a kowane fanni tsakanin Najeriya da ƙasar Indiya. A cikin martaninsa ya nuna farin cikin sa madadin al'ummar ƙasar Indiya tare da goyon bayan alaƙar da aka kulla tsakanin Indiya da kuma ƙasa Najeriya. To wani labarin kuwa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bar Abuja zuwa birnin Rio de Janeiro a ƙasar Brazil a jiya Lahadi domin dai halartar taron shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G20 karo na 19 da aka shirya gudanarwa a ranakun 18 da 19 ga wannan wata. Taron dai bisa karɓar bakuncin shugaban ƙasar Brazil Luiz Inácio Lula zai haɗa da shugabanni daga manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki domin dai tattauna muhimman batutuwa na duniya. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce taron na bana zai mai da hankali ne kan taken gina duniya mai adalci da tattalin arziki mai ɗorewa, tare da tattauna muhimman batutuwa da suka shafi talauci da yunwa, makamashi da ci gaba mai ɗorewa. Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno a ranar Lahadi ya karɓi bakuncin tawagar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai baiwa Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu. Tawagar ta isar da rubutaccen sako daga Shugaba Bola Ahmed Tinubu zuwa ga Shugaba Deby. A cikin saƙon, Shugaba Tinubu ya bayyana jimaminsa da goyon bayansa ga shugaban ƙasar na Chadi da al'ummar ƙasar sakamakon harin ta'addanci da aka yi a tsibirin Barkanam na baya-bayan nan, wanda ya sanadin mutuwar sojojin ƙasar da dama. Taron da ya ƙara jaddada alaƙa mai ƙarfi tsakanin Chadi da Najeriya, musamman ma wajen tunkarar ƙalubalen tsaro a yankin da yaƙi da ta'addanci ya addaba. Ƙasashen biyu dai sun dukufa wajen ƙarfafa haɗin gwiwarsu domin inganta zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin tafkin Chadi. 'Yan sanda sun ce sun bindige wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne mai suna Barani Bomi, wanda aka fi sani da Pelele, wanda ɗan ƙabilar Bere ne a ƙaramar hukumar Kana a jihar Rivers. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rivers Grace Arena Koko a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi ta ce waɗanda ake zargin an kashe shi ne a wata ƙazamin artabu tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma 'yan ta'adda bayan da aka samu labarai. Tsaro ta ce jami'an tsaron sun yi masa ƙawanya inda suka kashe shi a unguwar Luwai a daidai lokacin da ƙungiyar sa ke yunƙurin yin garkuwa da wani injiniya. Ta ce wanda ake zargin yana ta'addancinsa ne a yankunan Bere da Taba, duk dai a ƙaramar hukumar Kana a can jihar. To wani labarin kuwa, jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa sun daƙile yunkurin da ƙungiyoyin masu safarar miyagun ƙwayoyi ke yi na fitar da hodar Iblis ta filayen jiragen saman Najeriya har guda biyu. Kakaki hukumar ta NDLEA Fabi Baba Femi ya ce za a fitar da magungunan ne da filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja da kuma Lagos. Ya ce adadin hodar Iblis guda 13 mai nauyin kilogram 4.40 da zai je Birtaniya ta jirgin Lafton Airlines, yayin da jami'an Delhi din suka kama su. Tonin kuwa, jam'iyyar PDP reshen jihar Edo ta gargaɗi gwamnan jihar Monday Okpebholo da ya guji ɗaukar nauyin gina titin Teboga da sauran ayyukan da aka fara kuma aka kammala a zamanin tsohon gwamnan jihar Kwasu Obaseki. A wata sanarwa da ya fitar da safiyar yau, sakataren yaɗa labarai na kwamitin riko na jam'iyyar PDP na Edo, Chris Naken, ya ce ikirarin da Okpebholo ya yi na cewa gwamnatinsa na shirin gina titin Boga Mai tsawon kilomita 7.5 da sauran ayyuka a jihar. Wannan yaudara ce tun da tuni gwamnatin da ta shuɗe ta riga ta kammala wannan ayyuka. Gemde ya ci gaba da cewa gwamnan ya daina yaudarar kansa akan ayyukan da gwamnatin da Obaseki ta riga ta kammala. Ya buƙaci gwamnan da ya mayar da hankali wajen cika alkawarin yaƙin neman zaɓen sa ta hanyar ƙaddamar da ayyukan da suka nuna manufar gwamnatinsa ga wannan jiha. To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, jami'ai Amurka sun ce shugaba Biden ya ba Ukraine izinin amfani da makamai masu cin dogon zango na Amurka domin dai kai hare-hare cikin ƙasar Rasha. Matakin wani koma baya ne ga manufofin Amurka. Ko da yake shugaba Biden ɗin dai da zai miƙa wa Donald Trump mulki a watan Janairu bai bayar da sanarwa haka a komance ba. Wani babban ɗan siyasa a Rasha ya nuna ɓacin rai akan wannan mataki. Wakilin BBC ya ce babban sanatar Rasha ya ce wannan wani mataki ne na haddasa yaƙin duniya, to sai dai shugaba Putin ɗin bai ce komai ba har kawo lokacin hada wannan rahoto. Ta sauran sassan duniya kuwa, halin da ake ciki, an kashe babban jami'in yada labarai na ƙungiyar Hezbollah Muhammad Afif a wani harin da Isra'ila ta kai a tsakiyar birnin Beirut, kamar yadda ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lebanon ta tabbatar. A lamarin da ya afkuna shirikwatar jam'iyyar siyasa na Bat da ke unguwar Ras Nida mai yawan jama'a ranar Lahadi, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar Lebanon ɗin ya bayyana. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar dai ta ce an kashe mutane huɗu, amma bata bayyana sunayen waɗanda harin ya ritsa da su ba. Habib yana ɗaya daga cikin 'yan tsirarin fuskoki na ƙungiyar da suka rage da a gan shi a ranar Litinin lokacin da yawa taron manema labarai a yankin kudancin Beirut inda ƙungiyar take aiki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci kuwa, Najeriya da India sun ƙara jaddada aniyar bunƙasa ƙawance a tsakaninsu domin dai ƙarfafa alaƙa a fannoni da dama da suka hada da tattalin arziki da tsaro da harkar lafiya da samar da abinci. Wannan dai na ƙunshi ne a wata sanarwa bayan taro ta haɗin gwiwa da aka fitar a ranar Lahadi a Abuja bayan kammala ziyarar da Firaministan Indiya ya yi a Najeriya, wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gayyace shi. A lokacin tattaunawar dai, shugabannin biyu sun amince su haɗa kai wajen yaƙi da ta'addanci da tabbatar da tsaro a teku da kuma musayar bayanan tsaro na sirri. Firaminista Modi ya jaddada aniyar ƙasarsa ta taimakawa shirin Najeriya na zamanantar da harkar tsaronta, yadda ya nuna yadda ƙasarsa take a bar amincewa a fannin ƙere-ƙere. Shugabannin guda biyu sun kuma nuna yadda kyakkyawar alaƙar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Indiya, inda Indiya take ƙasa mafi girma a alaƙar kasuwanci da Najeriya da kuma bayar da gudumawarta ga tattalin arzikin Najeriya. Najeriya dai ta yaba da wannan kamfanin Indiya sama da 200 da ke aiki a cikinta, inda suka samar da ayyuka masu yawa da kuma damarmaki na zuba jari. A fannin bunƙasa harkokin kasuwanci da zuba jari kuwa, shugabannin biyu sun umarci jami'ansu da su kammala dukkanin yarjejeniyoyin da ke tsakanin wannan fanni. A ɓangaren samar da kayayyakin jin daɗin jama'a kuwa, sanarwar haɗin gwiwar ta bayyana cewa ƙasar Indiya ta jaddada ƙudurinta na taimakawa Najeriya ta hanyar bashi mai sassauci da taimaka mata a wajen ƙwararru. Ta wani labarin kuwa, hasashen hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya karu zuwa kashi 33.88 a watan Oktoban shekarar 2024 da kashi 32.70 a cikin ɗari a watan Satumba, wanda ya zarce hasashen da manazarta suka yi na cewa farashin zai daidai da kashi 33.77. Manazartan dai sun yi hasashen nasu ne akan tashin farashin man fetur da faduwar darajar kuɗin ƙasar nan da kuma ambaliyar ruwa wanda ya kawo cikas ga ayyukan noma a yanki mafi girma da ake noman abinci a ƙasar nan. A cewar babban manazarci Lukman Otunaga, hauhawar farashin kayayyaki ta yi sauƙi a 'yan watannin baya-bayan nan, amma kuma sabon alƙaluman watan Oktoba ya haura kashi 33 bisa ɗari da kashi 32 a watan Satumba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni, winga Ademola Lookman ba zai buga wasan yau ba a lokacin da Super Eagles din za ta buga wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin Afirka na shekarar 2025 da Amavubi a Rwanda. Lookman da ya samu bugun da kai sai mai tsaron raga a Super Eagles din da ta yi da jamhuriyar Benin a makon da ya gabata, inda Frank Onyeka ya mai gurbin sa ƙarshen wasa. An dai tabbatar da cewa haziƙin ɗan wasan ya koma Italiya a ranar Asabar domin ci gaba da jinya kan raunin da ya samu. To a wani labarin wasannin kuwa, ana sa ran ɗan wasan Manchester United Danish Sturridge zai raba gari a ƙarshen kakar wasa na bana. Yana cikin tawagar Denmark da ta sha kashi a gida da ci 2-1 ranar Juma'a a hannun zakarun Turai Spaniya a lokacin da suka haɗu a wasannin league da ke gudana. A cewar wani sako akan shafinsa na X safiyar yau, ya ce babu wata tattaunawa da ke gudana tsakaninsa da wannan yarjejeniya. Idan dai ba manta ba, dan wasan mai shekaru 32 ya rataba hannu ne kan kwantirajinsa na shekaru 3 da Manchester United a shekarar 2022 a matsayin ɗan wasan kyauta.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hukumar kula da yanayi ta ƙasa tana so ku sani cewa za a samu matsakaicin ƙura da kuma hasken rana a faɗin ƙasar nan daga yau Litinin zuwa ranar Laraba. Hukumar ta fitar da rahoton ne a ranar Lahadi a cewar za a samu matsakaicin ƙura a yau Litinin a yankin Arewa. Kazalika hukumar ta ƙara da cewa za a samu ƙura mai nisan kilomita 2 zuwa 5 a yankin Arewa ta tsakiya. A kudu kuwa ana tsammanin samun hadiri tare da hasken rana a wannan safiya.
Abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 18 ga watan Nuwamba amma a shekarar 2009 ne Farfesa Samuel Ejekeme Okoye, bagar fata ɗan asalin jihar Anambra na farko da ya samu digirin digirgir a fannin nazarin tauraron ɗan Adam. A kuma rana irin ta yau ne 18 ga watan Nuwamba amma a shekarar 1925 aka haifi Philip Effiong, mataimakin shugaban ƙasa na farko kuma shugaba na biyu na ƙarshe a rusasshiyar jamhuriyar Biafra a garin Ibiono Ibom da ke jihar Akwa Ibom. Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa jam'iyyar PDP ta caccaki shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yadda ya bada lambar girmamawa ta ƙasa ga Prime Minister India Narendra Modi. Shugaba Tinubu ya isa Brazil domin halartar taron G20. Kun ji cewa Lukman ba zai buga Super Eagles wasan neman gurbin shiga gasar AFCON ba da za su yi a ƙasar Rwanda a yau. Da ke tare kuwa mun faɗa muku cewa an kashe shugaban yaɗa labaran Hezbollah a harin da Isra'ila ta kai a Beirut. Tukar maganin mu na cewa jini baya maganin kishirwa. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran, Aisha Muhammad ta dafa da fassara. Wato Zarma